Rihila ne cikin rihilar Shehu ne. Wato Shehu yana ambaton garuruka wanda a shekarun baya shehannanmu da yawa sun rasa ma me yake nufi. Akwai shehin da ya rayu a cikin ilimi da tarbiyya da zikiri bai taɓa zuwa Lagos ba. To kawai bayyana shi Ibrahim radiyallahu anhu sai gashi Shehu yana rubuce-rubuce, kawai a cikin karatu sai ka je yana cewa lihan ko kamin banko ka ja a khatimukum. To waɗannan shiyanai idan sun karanta ba rikicewa su. Ce to wannan me Shehu yake nufi? Wannan ko sunan aljanu ne? Ba su san garuruka ba ne. So da ka kankan gari ne. Saƙaniyar laɗibu na hawa kankan warrabu a ɗani makama kun kun. Ubangiji shi ne ya tuƙa ni a motar falala ya zuwa garin Kankan. Kuma Ubangiji ya bani makamin in na ce abu ya faru zai faru ba sai an jima. Idan na ce abu ya faru sai ya faru, babu sai an jima. Wannan kuma martaba ce, idan Allah ya ce ka yi abu kai ma in ka ce ya yi zai yi. Allah kenan. Za ka gani cikin hadisul kursi, bawana ka aikata abin da na ce ka yi, kai ma in ka ce in yi zan yi. Ai ba haka kawai ake yin abun ba. Sai mutum ya zo ya ta saban Allah kuma ya zo ya daga hannu yana zara ido yana wai dole abin da yake roƙo sai an yi. Bayan ya fi kowa sanin kansa. Ai bai yi wa ai. Rigar ka haramu, wandon ka haramu, hular ka haramu, madubin ka haramun, carbin ma da kake ja haramu. Kuma kana gaya wa Allah wai cewa kana so ka roƙe shi abin da ka roƙa a biya. To shi Ibrahim ya tsare dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi shi Shehu yake. Za ka je na cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amiru ila ma laysa bi shar'i ja'iza. Faman hada an nahjir rasuli fa innani ala nahji ma ishtufa wa Hamidu asiru garamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wala wa in halla yawman fal masiru ba'idu. To irin waɗannan hanyoyin su ake bi. Yanzu ba shekarun mu ba yawa ba, to shekarun wahala ne. Ana so duk abin da Allah ya ce mu yi mu yi. Yanzu misali mun shiga cikin Rabi'us Sani. To daga kamawar Rabi'us Sani ko kuma tun daga Rabi'ul Awwal sai ba ya ce to mun shiga cikin farin cikin watan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yadda har watan nan ya fita ba zan yi fashin sallah cikin jam'i ko sau ɗaya ba. To sai mutum ya fara sallar asbahi a jam'i, azhar a jam'i, la'asar a jam'i, magariba a jam'i, isha'i a jam'i. Lazimi ko da an idar da sallar asbahi a wurin zaka yi. Sannan daki daki dalla dalla, astaghfirullah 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 astaghfirullah, sai kai 100. Kuma ka ƙirga carbi ka tabbatar ya cika. Dan ana samun matsala, za ga mutum yana ɗari bai kula da carbi. Akwai manyan shiyanan mu suka ce idan ka karɓi ɗariƙa aka kwana uku baka ga annabi ba to ka tuhumi kanka. Wallahi kwana uku. Saboda abin da ake so kullum in dai har an zo an yi wazifa an koma gida aka yi sallar isha aka yi ɗin nafilfili to an kwanta a gan shi. In ko ba a gan shi ba akwai matsala. Ba za ka gane matsalar ba sai an kwana uku. In aka ga kwana uku a jere, a to matsala ya faru. Suka ce to matsala na farko ka lura da kyau, ko dai ba ka yin sallah, ko kuma kana yin sallan ba a kan lokaci ba, ko kuma kana yi a kan lokaci amma ba cikin jam'i ba, ko kuma kana yi a jam'i amma limamin bai cika ruku'u da sujjad. Dan yana cikin sharuɗan da Shehu Tijjani ya gaya mana kar mu bi limamin da bai cika ruku'u da sujjad. To sannan suka ce idan ko wannan ya cika cif to dawo za ka ga ka rena mahaifiyarka ko babanka. In ko ka rena ɗaya cikinsu ba za ka gan shi ba. Ko kana yin sallah kana yin wannan abubuwan, in har ka rena iyayenka Ba za ka gan shi ba. Shi yasa in mutum ya shiga ɗariƙa ya zama tsakaninsa da iyayensa akwai matsala kuma sun mutu, to ya dage musu la ilaha illallah 70,000 za su yafe ko me ya musu. Ko da sun zo za su rasu suna cewa Allah ya tsine mar, in har ya dawo ya zauna ya musu la ilaha illallah 70,000 ya aika musu, tun daga can za a yafe. Ranar alkiyama da an haɗu sai dai a rungumi juna kawai. An gama da wannan zancen.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma ba wai iyayenka ba, ko ɗan adam, ‘yan adam ka cuta, cutar da ka cuci mutum kuma ya mutu, ko kuma cutar ta yi girman da ba za ka iya gaya masa ba, in ka gaya masa rigima za ta dawo sabuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
To yi mai la ilaha illallah 70,000 ka aika mai lahira. Ran da ya je ya ci karo da ita cewa zai baba da ma ka ta cuta na wallahi. Saboda yadda zai ga abubuwa sun kankama. La ilaha illallah dubu fa ba ƙaramin abu ba ne a lahira, balle 70.
Allah ya ƙara lafiya.
To sai suka ce idan kuma ka gama da iyayenka lafiya, ka ga wannan ɓangaren ba matsala, to ka lura da kyau zaka kana cutar batijjani. To kuma wannan zamanin muna da aikin da ya kai wannan aikin mu kenan, in junanmu. Kuma annabi ya gaya wa shejjani, kulli ashabika la yuzi ba'dhum ba'dan fa innahu yuzini ma yuzihim. Amma ba mu ɗauki wannan komai ba. Duk mutumin da ya ga an bashi muƙaddami yana da zawiya yana da almajirai sai ya ɗauka wai zai iya yin komai tunda shi babba ne. A babba ne a cikin yara, ka bari ran da kuka yi arba da Shehu Tijjani zaka gane kai ma yaro ne. Kai ma yaro ne. Ba a yadda ba ko ɗanka in ya karɓi ɗariƙa ba a yadda ka cuce shi, ko matarka ta shiga ɗariƙa ba a yadda ka cuce ta, ko almajirinka a cikin sirrin aka bari in ka shiga zaka gani. Shi yana cewa idan almajiri ya cuci shehinsa wannan zai janyo masa inƙiɗa'i. Haka nan shehin in ya cuci almajirin shi ma za a yanke shi. To sai ka ga kai ka za a cuta wanda ba ma almajirin ka ba, ba abin da ka mai, kawai ka rena shekarunsa ne kake cutar shi, sannan ka ce kana cikin ɗariƙa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba mamaki shi kuma ya je ya zurfafa a cikin ɗariƙar, bai wasa da lazimi, bai wasa da wazifa, bai wasa da zikirin juma'a, bai wasa da Shehu Tijjani.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai kuma kana ɗan yin wasa da su kuma ka zo kana cutar shi. Ya ba za ka bar ɗariƙa ba? Irin wannan ne sai ka ga lokacin wazifa sai ga mutum yana jin ƙiuya ko wani zazzaɓi, sai an gama wazifa sai ya ji lafiya lau yake. A ba a so ya zo ne. Ko kuma sai an zo daidai wazifa sai ya ji wani uzuri, ai akwai waɗansu za su zo za a gana da su, sai su ki zuwa, ko kuma su zo su ki ba da kuɗin ko ba a yi wazifa ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan suna nan, mu dawo mu lura. Amma wallahi idan sharuɗa suka cika cip cip, ba sai ka yi wani aikin da ba. In ka ga batijani yana ce a bashi wuridi ya ga annabi, to lalataccen batijani. In dai wannan lazumin da wazifa da zikirin juma'a ka ba su bari kun haɗu ba, ba wani wuridi da za a baka. Ka kiyaye. Yasa ake so mutum ya karatu ya sana'a, ka daina shiga harkar mutane. Yawan shiga harkokin mutane shi ke kawo ɓacin rai har ka zo ku dinga rigima da su. Amma ka je ka yi business ɗinka kawai, ka rabu da su. Ka rabu da su.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙa'idan mutumin da Allah ya bashi arziki dole ne talaka ya zage shi. To ba arzikin da ya kai wannan ɗariƙar tamu. So ake in kana da kuɗi talaka suna zagin ka, to ka taimake su kawai. Kana hawa jeep, kullum kana ɗaga glass, AC na bugunka, sai ka ga waɗansu a zaune tare kuka yi karatu da su, suna zaune da singlet da gajeren wando, suna karanta jarida, suna shan sigari. Ya za ka wuce su ba su zage ka ba? Ina rabu da shi, ai Abuja yake zuwa, Allah kaɗai san abin da suke a wurin. To idan ka samu labari kar ka sa a kama su. Kamata ya sai ka aiko musu da buhunhunan shinkafa, abu kowa da 50,000. Bayan wata 2 sake aikowa.
Allah ya ƙara lafiya.
Idan kai musu haka sau uku, idan aka faɗi sunanka ka sa abin da za su ce? A radiyallahu anhu. Saboda haka idan Allah ya maka baiwa da Shehu Ibrahim
Radiyallahu ta'ala anhu.
da Shehu Tijjani da manzo Allah, wallahi ka wuce zagin wani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Wallahi a waje ma ya ce wasu mutane wai suna zagin farin kyalle, wai suna zagin ɗariƙa, wai suna zagin salatul fati, sun ce salatul fati salatin wata mata ne a Morocco sunanta Fati. Ka ce a ba komai, ko na lami ne za mu yi. Amma ba wani magana wani raddi ko na abu. Akwai wani shehin mu Allah ya gafarta mishi, Allah ya ƙara mai yadda, babba ne sosai, almajirin Shehu Ibrahim na gaske. Ya zo yana zaune a masallaci farko farkon fitowar ƙungiyar can.
Kawai sai wani ya miƙe, wani saurayi ba a cikin jama'a, sai ce daga nan abin da ya ce duk yan wuta ne. Kawai sai ya ja da duman shi sai ya fita. Sai wani ya biyo shi ya ce akar kalla ba ku yi magana ba, sai ce na gode Allah, sahun da ya magana ni na baya. Ya ce shi yasa ne wani na gudu kawai ya gani. Kan ni ma ya ce ba na wuta. Kawai ya fita abin shi. Saboda ai ya san wargi ne. Mutum yana da imani sahihi, yana ƙaunar annabi, yana koyi da shi. Sai wani yaro mara kunya sai zo ce kai dan wuta ne, sai ka zauna kana bashi amsa. Fita kawai ka wuce abu. Fita kawai. Ba mamaki ya zagi iyayensa a gida, yana neman wasu kuma wanda suke kama da iyayensa ya zage su. Sai ka zo ka kula shi, kai ma sai ya ɗuɗɗura ma a shirya wuce. Saboda haka idan kun ji wannan magana ta matasa, don Allah ku daina maganar mutane. Ko wasu 'yan wata ƙungiya ko wasu 'yan wasu jama'a, ballantana cikin gidanmu. Ku tsaya ku yi himma don ku gina makarantu, ku gina masallatai. Duk abin da yake hannunmu a yanzu wasu ne suka yi da, amma mu gyara musu ma ya gagara. Ka lura duk makarantunmu tsofaffi ne. Da yawa wanda suka gina sun rasu. Masallatanmu ma waɗanda suka gina sun rasu, wai a tsaya a gyara, mun tsaya muna ta rigima. Mu ba mu gina ba, wanda suka gina mu taimake su, mu gyara musu aikinsu. Mun tsaya muna ta rigima da juna. Allah ya kiyaye. A Sheikh Al-Muqaddam Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana. A shehin mu kuma Sheikh Malam Salisu Izom da ya zo tun daga nesa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Abin da ya sa kuka ga na tsawaita magana saboda na ga duk sa'o'i na ne. Shehu ya ce kowane jinsi sun fi jin maganan jinsinsu. Shi ne kawai. Amma ba haka ba, misali a ce taro ne na Tijjanawa, muƙaddamai da suka taru, ana miƙa min ni ma zan miƙa shi Malam Salisu kawai. Amma saboda abokaina ne, sa'o'ina ne a wurin. Idan Shehu Malam Salisu ne ke magana, wani yana gefe ya ce da Allah rabu da shi, lokacin yana samu ma wasan me yayi. Kawai ya zo ya tsufa kawai zai zo ga mutane wai a ji tsoron Allah. To amma yanzu ni da nake maganan abokinka ne, sa'anka ne. Sa'anka ne. Saboda haka ina muhimmanta ilimi, kai ma sai ka muhimmanta ilimi. Ina ganin girman ilimi da masu ilimi. Da yawa akwai mutanen da ina girmama su saboda ilimin da Allah ya ba su ne, ko su ba su san me yasa nake girmama su. Ni ina son ilimi kuma ina son in ga mutum mai ilimi. Saboda na san ni Allah bai bani ilimi, amma ya bani soyayya. Ya bani soyayya. So ina so samari su girmama ilimi, kuma ilimin na addini da na zamani. Ku ji Larabci, ku ji Turanci, kuma ku yi sana'a. Ku zama masu biyayya domin ya zama kuna da amfani a faida. Amma a bar karatu, a bar sallah, a bar ibada, a koma rashin kunya da zage-zagen bayan Allah, wannan ba faida ba. Allah ya kiyaye. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Amin.